Ya tara su a wani wuri kamar akurki, tana haihuwa sai ce a kashe shi. Sai da duk ya kashe yaran da aka haifa cikin wata 3 ko 4. Tsoron shi kada dai a haifi wannan yaro yadda dai aka yi ma Annabi Musa, Allah ya ƙara mai aminci. Ƙarshe wa kana amrullahi maf'ula wa kana amrullahi qadaran maqdura. An haifi Annabi Ibrahim. Sai gunkashi ko bokashi mace ta ce, Maulai, laqad waqa'a ma takrahu. Innal ghulam al mutawaqqi'a qad wulida wa usqita ra'suhu al yawm. Wannan dan da kake tsoro an haife shi. Madha taqulin? Ya rikice tsorata. Ta ce ba ka da dabara, lamarin shi ba na wasa ba. Eh, sai wata da faɗa. Nabi Ibrahim malam ya taso. To fa shi ne ya zama dalilin kuma gushewar mulkin shi. Sai yasa aka taho da baban Annabi Ibrahim. Ya sunan shi? Wa idh qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qawmaka fi dhalalin mubin. Wasu na cewa sunan shi Taraha, ina ga muku Taraha. Ma Allah ya ce da mu'azara. To tun daga gida Annabi Ibrahim ya fara ainihin nuna wa mahaifinsa akan ƙarya yake. Ya karya gunki. Kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratu Al-Anbiya aya ta 60. Qalu man fa'ala bi hadha man fa'ala bi alihatina innahu la qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu Ibrahim. Mun ji wani yaro matashi. To shine shi sarki Nimrud ya ce ku to min da shi. Shi man rabbuka ya fata? A shekeke haka. Ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit. Ubangiji na shi ke rayawa yana kashe. Ce au ana uhyi wa umiit. Yasa aka kawo mishi fursunoni guda biyu. Dukkanin su hukuncin kisa ya tabbata a kansu. Sai ce wannan a kashe shi. Kai je kana yafinci ka gani ko? Ahyaituhu wa amaitu. Kaga wannan na kashe shi, ni ma ina raya ina kashe. Yace to ai Ubangiji na yati bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha. To ai ni ina da ubangijin da yati bi shamsi min al-mashriqi, yakan kawo rana daga gabas, fa'ati biha min al, kai ka kawo daga yamma. Daga nan me ya faru? Sai ce shikenan. Fa buhita alladhi kafara. Namrud ke. Ƙarshe zaman Annabi Ibrahim a garin ya gaga, ya bar ƙasar ya tafi Misra. To shine yankin Chaldees ko ka ce Mesopotamia. Da ya koma ainihin Masar da matar shi na Saratu da ɗan ɗan uwan shi Annabi Lutu, ya tura shi yankin ainihin wato Gomera, Sodom da Gomera ko Amora, kusa da tafkin kogin Jordan, ya je da abu. Mallam an daɗe ana gwagwarmaya a rayuwa. Shi ne Abul Anbiya. Shi kaɗai al'umma ne, kuma hanifi ne. Ya gamu da jarraba da duk kun sani. Aka ce ɗauki ɗanka ka yanka shi. Kuma ya ce da shi inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar. Sallallahu alaihi wasallam. An ce in yanka ka, ɗan ya ce baba yi duk abin da aka ce kai. Annabi Ibrahim ke baban annabawa, Abul Anbiya. To sai Allah ta'ala ya ce, yani Allah ya shirya da ni zuwa ga hanya mai ƙaƙƙiya, addini tsayayye, turbar Annabi Ibrahim, hanifan, hanya ce mai ƙaƙƙiya. Idan ka ce hanif, abin bauɗewa, kun gane Hausar ku? Abin da ya bauɗe daga bauɗewa. Ba gane wannan jinas ne, al-balaga jinas ne. Hanyar da ta bauɗe ga bauɗewa, ga karkacewa, ga hanyar ɓata, to addinin Musulunci sai ya karkace ga wurin wancan karkacewa. Ba ku gane? Shi man hanifa Ai ba ana nufin karkacewa ba ne shi addini, a'a, ya